Zakka. To kama ƙara ta'ala, irin yadda Allah ta'ala ya ce falamma to.
فلما آتيهم من فضله بخلوا به وتولوا وهم معرضون.
Allah ya ce falamma atihum min fadlihi bakhilu bi wa tawallaw wa hum muriduna. Yayin da Allah ya ba su daga cikin falalarsa, su wayannan mutane minhum man ahadallah, bayan ya ba su daga falalarsa, bakhilu bi, sai suka yi rowa da wannan abu. Gashi abin ya zo hannunsu kuma haƙƙin Allah ma sai ki fita. Saboda haka suka rowa da shi, wa tawallaw an da'atin Allah, suka ba da baya game da bin Allah, wa hum muriduna, suna masu kau da kai. To hasilin ita wannan kissa, an ce shi wannan Sa'alabata bin Hadibin ɗin nan ya zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shikenan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa da shi, a me yake faruwa ne gare ka? Saboda abin da yake faruwa, ana ida da sallah sai i wuf fita daga masallaci. Ashe wai wannan aikin munafikai ne, tun daga shi abin da tafsiri yake nunawa kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ga kullun yana wannan gaggawar fitar, sai kira shi, sai ce me yake faruwa ne kullun da an yi sallah sai ka yi fita? Wannan ai irin aikin munafikai ne. Sai ce wallahi ya rasulullahi, iftaqartu, ni talaka ne, wato wali walimra'ati saubun, da ni da matata tufafi ɗaya muke da shi. Saboda haka ya nake yi, ina zuwa in na zo ne sallah, ana ida da sallah sai in wubin je in kai mata dan ita ma ta samu wannan sallah a cikin lokaci. Shikenan idan na je sai in bata, sai ta addu'a. Saboda haka ya rasulullahi, ina son kai mun addu'a Allah ya yauta mun arziki na. To shikenan bayan ya ce manzon Allah ya masa addu'a, sai manzon Allah ya ce a'a, kai tanka ya kai Sa'alaba. Wato kaɗan wanda zaka ba da godiyarsa a wajen Allah ya fi mai yawan da ba za ka iya godewa ba, ya fi mai yawan da ba za ka iya tsaya ka kula da shi ba. Ya ƙara dawowa bayan wajen manzon Allah daga baya, annabi ya ƙara gaya masa haka, har ma annabi ya ce shi amma laka fiye uswatun, yanzu kai ba za ka koyi da ni ba, ba ka ganin halin da ni kaina nake ciki? Ya ce na rantse da wanda raina yake ga ikonsa, in ji manzon Allah. Ya ce wallahi da na so dutsen dinari, a wato duwatsun Makka su zama dinari da azurfa gare ni, da tun sun zama. Ya ƙara dawowa da wajen manzon Allah, ya ce ya rasulullahi, na rantse da wanda ya aiko ka da gaskiya, idan Allah ya azurta ni dukiya, to duk wani mai haƙƙi sai na bashi haƙƙinsa a cikin wannan dukiya. Shikenan kaga sau uku kenan ko? To sai manzo Allah ya ce Allahumma arzuqu Sa'alaba malan, Allah ka azurta Sa'alaba da dukiya. Shikenan Sa'alaba sai ya sami cewa wato garken tumakai, ya samu tumaki malam, ya samu a wato mace da namiji. Kafin ka ce mai, kawai suka dinga tofo suna karuwa inda ka san tsutsa, haka wannan dabbobin na suka yi yawa. Sai ya zama cikin garin Madina duk tumakan da ka gani na Sa'alaba ne. Sai ya gama ai Madina ma ta yi masa kunci, saboda haka sai ya fita daga cikin Madinan, sai ya samu wani kwari daga cikin kwaruruwan Madina, ya je ya sa dabbobin nan nasa, dabbobi ku suka ringa tofo inda ka san wato tsutsotsi. To da ya kasance yana sallar azhar da la'asar tare da manzon Allah, in ya so yi sallah a cikin dabbobinsa sauran sallolin. A'a, daga baya malam sai dukiya ta ƙara yawaita, ta zama abin ma yayi nisa ga barin Madina baki ɗaya. Sai ya zamanto baya iya zuwa sallah sai juma'a kawai, ma'ana a sati sau ɗaya annabi zai gan shi. Kaga ai dukiya ta zama musiba kenan. Ana nan ana nan dukiya ta ƙara ƙaruwa, sai ya zamanto Madina ma ta mata kaɗan baki ɗaya. Sai ya zama juma'an ma baya iya zuwa, baya zuwa sallar jam'i. Saboda haka idan juma'a ta yi ya ga mutane, sai ya tambaye su, idan ka tambaye su labari, wai ko ya labarin annabi sallallahu alaihi wasallam? Kaji kai. Shikenan wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam ya daɗe bai gan shi ba, sai ya ce ah, wai kuwa ina Sa'alaba ne? In ji manzon Allah. Suka ce ya rasulullahi, ai shi Sa'alaba ya riƙi wasu garken tumakai wanda babu wani kwari ma da zai iya isasa. Sai manzon Allah ce wai hasa'alaba, wai hasa'alaba, wato kai cin Sa'alaba, kai cin Sa'alaba. Yayin da wannan aya ta zakka ta sauka, sai manzon Allah ya tura wani mutum daga cikin Bani Sulaim da wani mutum daga Bani Juhaina, sai ya rubuta musu wato a ƙa'idojin zakka, a je a karɓo zakka, ma'ana idan tumakai ne guda 40 a ba da guda ɗaya, idan shanu ne guda 30 a ba da tabi'i guda ɗaya, idan kuma raƙuma ne guda 5 a ba da tinkiya guda ɗaya, a sake in sun zama 10 a ba da tinkiya guda biyu, in sun zama 15 a ba da guda uku, in sun zama 20 a ba da guda huɗu, in sun zama 25 a fara ba da raƙumi guda. To igaya musu ga yadda za a yi. Da suka tafi wayannan mutane guda biyu suna zuwa suka biya gurin Sa'alaba. A wajen da suka same shi a Akwai wani mutum daga Bani Sulaim, sai suka fara, wato suka je za su karɓi wannan zakka. Bayan sun je gurin suka ce masa, malam, ka ba da zakka, lokacin zakka yayi, ga ma littafin manzon Allah da ya aiko mu da shi. Sai ce a da ya duba wani littafin sai ce kai, ai wannan zakkar da kuke cewa jizya ce ko kuma abu mai kama da jizya. In na ba da wannan abin ai zama jizya. Jizya kuma sai a wajen ahlul kitab ake karɓa ko wanda ba musulmai ba. Yace ku je dai ku gama kakkarɓo sauran mutane sai ku je ku dawo. Suka tafi. A take akwai wani mutum ana kiransa As-Sulaima, yana jin labarin cewa ga bakin manzon Allah sun zo karɓar zakka, kawai sai ya duba manyan raƙumansa sai ya ciro su, ya ce ga sunan, wannan suna bayan sadaka, tunda annabi ne ya ce a ba da sadaka. Shikenan a bayan sun ga wannan suka ce a ma wato ma haza alaika. Sai ce wannan ba fa shine wajibi da mun kafan a zakka ba a karɓar kara'imul amwal, ba a karɓar dukiyoyi manya, ma'ana an san karo ne na ragunanka wanda shi ke yin barbara a samu tumakai, to ba za a karɓe shi ba. Haka nan mai ciki ba za a karɓa ba. Amma sai ce shi ya yadda lalle a karɓa domin ransa cikin daɗin rai, in an karɓa ba wani abu, shi wannan shi ya bayar. Shikenan sai karɓa. Bayan an je an karɓo zakkar nan, an karɓo zakkar nan, sai aka dawo gurin Salaba. Salaba sai ce ku nuna min littafin nan naku na gani. Shikenan ya duba littafin na manzon Allah ne karanta, sai ce kai, wannan fa jizya ce ko kuma yan uwa jizya, ku je dai sai na yi tunani tukunna. Shikenan suka tafi. Yayin da manzon Allah sallallahu alaihi ya gansu, sai kafin su yi magana sai manzon Allah ya ce wai hasalaba, ya wai hasalaba, kai can Salaba, kai can Salaba. Sannan sai manzon Allah ya addu'a ga Sulaiman ɗin nan wanda ya ba da wannan kyakkyawar dukiyar tasa, ya masa addu'a ta alkhairi. Sai suka ba shi labarin abin da ya faru. To sai Allah ya saukar da ita wannan aya, shikenan cewar daga cikin wayannan munafukai akwai mai kaza, akwai mai kaza, akwai mai kaza. Kuma Allah ya ba da labarin cewa falan ma atahu min fadlihi, bayan Allah ya ba su daga fadlarsa, bakhilu bi, sai suka yi rowa, wa tawallau, suka ba da baya, wa hum mu'riduna, suna masu kyau da kai. Ka kwana kwanan nan abin tausayi, yazo yana cewa ba shi da tufafin da zai sallah shi da matarsa, sai guda ɗaya kawai. Annabi ya masa addu'a, to dukiyar da ta yi yawa sai zama ta kuma ta bashi dagawa. Allah ka kiyaye mu. Duk dukiyar da ta zamanto ta sa ka ka kaucewa harka Allah, to wannan ba ta alkhairi bace ba. Allah ka kiyaye mu da ita.
فأعقبهم نفاقا في قلوبهم إلى يوم يلقونه بما أخلفوا الله ما وعدوه وبما كانوا يكذبون.
Allah ya ce fa aqabahum nifaqan fi qulubihim ila yawmi yalqawnahu bima akhlafu Allah ma wa'aduhu wa bima kanu yakdhibun. Wato wannan abin da suka yi na ruwa da abin da yake na fallan Allah da kuma alƙawarin da aka yi wa Allah, to sai wannan a aqabahum nifaqan, sai wannan abin kaga da ba munafiki ba ne ba, Salaba ba munafiki ba ne ba, an gane, amma wannan aikin da suka yi to fa sayyara aqibatahum nifaqan sabitan, sai sanya ƙarshen lamarin su munafunci ne tabbatacce a cikin zuciyoyinsu, ila yawmi yalqawnahu, ha zuwa ran da za a da Ubangiji, wa huwa yawmul qiyamah, ran alqiyama kenan. Allah ka kiyaye. Kazan shi munafiki a ran alqiyama gwara kafiri shi, saboda shi kafiri kawai an ce dan wuta ne, amma shi munafiki ba shi ai wuta ta musamman ce. Eh, domin fidarkil asfali minan nari ne walan lahum nasira. Duk munafiki shi sai an sa shi a can ƙarƙashin wutar jahannama, ma'ana ko da an zo ceto ba za a same shi ba. Domin kan mawanta shi annabi sallallahu alaihi wasallam zaman sa a Makka ya haɗu da kitatiman kafirai wanda ba sa ɓoye kafirci, amma da ya da Madina ba kafiran, ba masu bauta gumaka, sai munafikai, sai wayannan Yahudawa da sauran kiristoci da ake da su. Amma a cikin Madina babu kafiri, tsantsar kafiri mai bauta gumaka. Amma a Makka kuwa su ne wayannan kafiran wanda babu munafunci a tare da su, kafircin ne tsaba. Allah ka kiyaye mu da su. To saboda haka a wannan sai zamanto a kafirci, wato munafunci ya tabbata zuwa gare su baki ɗaya, bima akhlafullaha ma wa'aduhu bihi, saboda abin da suka yi wa Allah alƙawarin, abin da suka yi masa alƙawari suka saba masa, wa bima kanu yakzibun, da kuma abin da suka zance suna sarifantawa fiye a cikin sa. Fa ja'a ba da zalika ila nabi sallallahu alaihi wasallam bi zakati. To shikenan, bayan Allah ya saukar da wannan aya kan cewa Salaba dan Hadibu munafiki ne, an gane ko? Ma'ana da ba munafiki ba ne, amma da aka yi wannan abin sai ya zama munafiki, ma'ana wannan abin sai mai da shi ya zama ma'aƙewarsa, ya zama munafiki. To me ya faru? Shikenan da labari izo masa sai ya taho gurin manzon Allah, ya taho da zakkarsa. Bari mu gane inda zakka ba ta aiki yanzu. Ito da zakkarsa, faqala, sai manzon Allah ya ce da Salaba, inna Allah mana'ani an aqbala minka, Allah ya hane ni na karɓi zakka daga gurinka. Kaga bala'i ya faru kenan. Eh, saboda haka faja ala ya sutura wa ala rasi, ya haɗe yana zuba turbaya a kansa kan kansa yana ihu, wato bala'i ya same shi, shi ma da kansa ya san bala'i ya same shi. Allah ka kiyaye mu. Wai za ka son duk al'amari mutum ya kada ya kasa a gwiwa, kada mutum wato ya dinga taswifi, domin shi taswifi aikin shi ne. An gane ko? Taswifi, me ma'anar taswifi? Shine saufa, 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 da sannan zan yi, nan gaba zan yi, a an jima zan yi, a daga baya zan yi. Kai ne kake da bayan? Kai kake da gobe? Kai kake da an jima? A duk lokacin da sabiqu, Allah ya ce wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, ai gaggawa zuwa neman gafara daga Ubangiji. Kada mutum ya ce a ai ni sai lokaci kaza. Wannan min alamata shiqai, kamar da bai ya faɗa ko? Eh, wala taqulu hatta yahdina Allah. Wannan yana cikin alama ta munafunci, alama ce ta tabewa da wato kasa zuciya. Allah ka kiyaye mu da ita. Saboda haka bayan ya zo, annabi ya ce ba za a karɓa ba, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Mutumin nan ya dinga watsa ƙasa a kansa. Sannan izo zamanin sayyidina Abubakar, shi ma sayyidina Abubakar ya ce a annabi bai karɓa ba, ni in karɓa ne nan da ita. Sayyidina Abubakar ya rasu, ila zamanin sayyidina Umaru, Sayyidina Umar shi ma ya ce a ina, tun da ga abokai na guda biyu su karɓa ba, ni ba kai. Ila wurin zamanin sayyidina Usmanu, shi ma bai karɓa ba, sai ya rasu a wannan zamanin sayyidina Usmanu. Wannan kaga shi da asalinsa ba munafiki ba, amma ruwa ta janyo masa munafunci. Ashe ruwa bala'i ce. Jama'a mu kiyaye ruwa, mu iya bakin ƙoƙarin mu karkace a wato hatta ƙananan yara akwai musu bayarwa, illa kawai dai mutum ya zama to babu tabziri, wala tubazzir tabzira ko inna mubazzirina kanu ikhwana shayatin. Idan mutum ya zama to kuma yana watsa dukiyar tasa yadda ya ga dama, to nan almubazzaranci kenan, wannan kuskure ne. Amma kyauta da baiwa, wannan shine halin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ka sa mu dace.
ألم يعلموا أن الله يعلم سرهم ونجواهم وأن الله علام الغيوب.
To ita wannan aya, duk da Allah madaukakin sarki ya faɗi a malaman tafsiri da kamar da hadisai suka zo, an faɗi wane ne wannan abin ya sauka a kansa, ba wani ba ne, shine Sa'alabatu dan Hadu. To amma tunda Allah ya ce wa minhum man, aka kawo lafazi na umumi, ashe wannan abin yana nan har tashin alƙiyama. Duk mutumin da ya zamanto yana irin wannan aiki, to babu shakka munafunci zai zama ya tafi a cikin zuciyarsa. Amma lalle mutum ya zamanto ya kiyaye kansa, wato tun daga zamanin farko duk wanda aka samu irin wannan hali, to zai zama munafiki tsantsa. Allah ka kiyaye mu. Allah ya ce alam ya'lamu anna Allah ya'lamu sirrahum wa najwahum wa anna Allah allamul ghuyub. Yanzu alam ya'lamu, yanzu su munafikai ba su sani ba, anna Allah, cewa Allah madaukakin sarki ya alamu sirrahum, ai ya san sirrunsu, ma'ana abin da suka ɓoye shi a cikin rawukansu, wa najwahum, da kuma ganawarsu, abin da suka zauna suka yi munajati a tsakaninsu suka tattauna, Allah ya sani. Wa anna Allah allamul ghuyub. Sannan Ubangiji madaukakin sarki shine allamu, ma'ana allamu shine masani. Amma da wannan ne aka ce masa al'alimu al'allamatu, ma'anarsa malami mai yawan sani. Shi ko Allah ba a cewa mai yawan sani, saboda ismu tafdil laysa ala babihi. Yawwa, shi Allah kawai alimu ne. In ka ce Allah, wato allamul ghuyubi, ma'anarsa masanin gaibi, ba mafi yawan sanin gaibi ba. Domin irin wannan akwai su a Qur'ani da yawa. In ka ce zaka dinga fasara haka, to zai bayi wata ran, an gane ko, irin su ma rabbuka bi zallamin lil abid. Kaga ma'anarsa Ubangijinka baya cin shinge na bayi, ma'ana baya zaluntar bayi. Amma an ka ce zalimu azzalimi, zallam mai yawan zalunci, to in ka ce masa ba mai yawan zalunci ba, to ai ka ɗauke masa mai yawan, wataƙila kuma baka tabbatar da ƙaramin ma akwai ko babu ba. Kaga wani zai iya ɗaukar cewa to ko akwai ƙaramin ne, an gane ko? Amma tunda Allah ce wala yazlimu rabbuka ahada, to magana ta ƙare, babu zalunci zuwa Ubangiji. Saboda haka wa ma rabbuka bi zallamin ɗin nan ma'anarsa laysa bizi zulmin, shi ba mai zalunci ba ne ba. Dan mu gane ismu tafdil laysa ala babihi. Haka nan allamul ghuyub shi ma ba za ka ce a allamu mai yawan sani ba, a'a, ai Allah masani ne kawai. Kuma da ma an ce Allah masani ne, ai kowa ma bai da sani, Allah ne kadai mai sani. Dan kowane mai sani yana da farko sanin, kuma yana da ƙarshe, kuma yana da mantuwa, amma banda Allah, wa ma kana rabbuka nasiya. Saboda haka allamul ghuyubi masanin gaiba ne kawai.
الذين يلمزون المتطوعين من المؤمنين في الصدقات والذين لا يجدون إلا جهدهم ويسخرون منهم سخر ولهم عذاب أليم.
Allah ya ce allazina yalmizuna almutawwi'ina minal mu'minina bis sadaqati wallazina la yajiduna illa juhdahum fa yaskharuna minhum sakhira Allahu minhum wa lahum adhabun alim. Wato ita wannan aya, yayin da ayar zakka ta sauka, aka faɗi ga iya waɗanda za a ba zakka, ga kuma wajabcin zakka akan kowa. To sai ga wani mutum ya zo, sai ya sadaka da wani abu mai girma. Eh, ya ba da wani abu mai girma, to gashin ya ba da zakka. Wanda wannan mai ba da zakkan nan shine Abdurrahman bin Auf, Allah ya kare da gare shi. Kuma da an san mai arziki ne a cikin sahabbai ko? Abdurrahman bin Auf mai arziki ne, kuma wanda ya amfana da arzikinsa aka amfana da arzikinsa. Abdurrahman bin Auf ba, domin a lokacin da ake faɗa wannan magana sai izo da dirhami 4,000 a wannan lokacin. Sannan kuma yake gaya wa manzon Allah, ya ce, ya Rasulullahi, ina da dirhami 8,000, saboda haka sai na ba wa Allah rancen 4,000, tunda na san Allah zai bani. Ko dama ba Allah ce manzon Allah zai yuqridu Allah qardan hasanan ba, fa yudha'ifuhu lahu adhafan kaseera. To kaga sai ba Allah rancen 4,000, saboda ka sanya ta ya Rasulullahi a cikin tafarkin Allah. Shikenan ice amma na ajiye wa iyali na 4,000. Yawwa, sai manzo Allah ya ce to Allah ya maka albarka a cikin abin da ka bayar da kuma abin da ka ajiye wa iyalin naka. Shikenan sai aka masa albarka a cikin dukiyar kuwa, har sai da ɗaya daga cikin matekunsa mai suna Tumadur bintul Asbagi aka yi sulhu da ita, domin ya sake ta a lokacin yana halin dab da rasuwa. Saboda haka sai aka yi sulhu da ita, aka bata wato rubu'in sumuni. Eh, rubu'in sumunin shine wato 80,000 a wannan lokacin. Yanzu ko yanzu ne, ko yanzu a wannan zamanin da abubuwa suka tsada, aka ce ka samu naira ma ta ƙasar Najeriya 80,000, ai da yawa ko? To shi ba dai kuma dirhami ake magana a wannan lokacin, dirhami 80,000. Sannan aka iya yanta bayi a wannan lokacin guda 30,000, duk bawa ɗaya. To haka yi irga bayi guda 30,000 iba yanta su a wannan lokacin. Sannan ya wasiya da dinare 50,000 da kuma wato dawakai su kuma guda 1,000 a wannan lokacin. Sannan sai ce duk wani ɗan Badar a wannan lokacin wanda ya ragowa ya ban masa wato kowa za a bashi dinari, wato dinari 100. An gane ko? Sannan ya yi wasiya ga kowanne a cikinsu za a bashi wato dirhami 100. An gane? Ya wasiya kuma ga ummahatul mu'minina, matan shugaba sallallahu alaihi wasallama, ya ce ga wata gona da aka siyar, wanda ita an sayar ita wato dirhami 400,000. Sai ta gaba ɗaya wannan a bawa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Abdurrahman yanzu a nan wajen ai kaga ko ba komai kai ka san dukiyarsa ta yi albarka. Kuma daga ina ne? Daga addu'ar da manzon Allah ya masa. To su wayancan allazina yalmizuna almutawwi'ina, wayannan munafikan da ake magana su ne wanda suke aibata masu yin nafila daga cikin muminai da sadakokinsu. Sun kawo sadaka, wai da ya kawo wannan sadaka kawai sai aka dinga irin zindan nan ko yalmizuna allamzu, ba mun karanta a Ahalari ba, allamzu wal hamzu, eh, wato zinde ko da ya fice da ake cewa wai sai na Abdullahi bin Abdurrahman dan abin da ya zo ya kawo wannan dukiya dirhami 4,000, sai kawai suka dinga zinde, kawo ba dan Allah aka kawo ba, eh, an kawo ne kawai saboda riya. Eh, to saboda haka wayannan mutane Allah ya ce to wayannan kenan. To wannan duka ina daga cikin alamun munafiki. Yawwa, ka ji da kanka mana, kai watakila ko 1,000 baka iya kawo ba, amma ka zo wani ya zo ya yi aikin alheri kana ta dariya ko dan wani abu daban. An fahimta? To wannan kenan. Sai Allah ya ce wallazina la yajiduna illa juhudahum, da kuma wayanda can ba an faɗi masu taɗauye da dukiyarsu mai yawa ba, to wasu kuma la yajiduna illa juhudahum, iya dan abin da suke da shi kawai shi suka kawo. To su waye wayannan? To sai aka ce a wato sun wa aikin su wahala suke yi su kawo dan abin da suka samu. Kamar wani bawan Allah ne a cikin su, an gane? Shi wannan bawan Allah shi aiki yake yi, dan jinga ne. Yace kwana yana aiki, da ya kwana yana aiki sai aka biya shi dan abin da ya samu. To dan abin da ya samu ɗin nan sai ya kawo shi, ya ce shi ma gashi ya bayar saboda Allah. An gane? To za ka ce sai kuma suka kalle shi. Can sun yi zunɗe ga wanda ya kawo dukiya mai yawa, nan kuma sun kalli wanda ya kawo ɗan kaɗan, suna au, yau kai Allah malam, me Allah zai da wannan dukiya taka? Dan wannan abin naka nawa yake? Kuma ba su suna zaune, su ba ga me suka yi ba ma, ba inda sun yi wani abu ai da an faɗa ko, to su ba labari kwata kwata. Eh, to saboda haka sai tsabar wato alhamzun da lam da allamzu, Allah ka kiyaye mu. To saboda haka wayannan mutane a wato illa judam sai iya ƙoƙarin su fa ya tuna bisu dole shi.
To fa yaskharuna minhum, sai wayancan munafikan su dinga musu sukhriya. An gane ku, suna musu izgili. An gane? To Allah ya ce sakhirallahu minhum. Allah ya yi musu sakamakon wannan izgilin da suka yi. Eh, ina masu cewa da abin da ya zo a cikin nasu ya ka fasara shi tsaba. Ba haka ba ne ba. Akwai abubuwan da ba ka da yadda zaka fassara su. Irin wayannan ayoyin. Sakhirallahu minhum, ka ce Allah ya izgili? Yanzu a cikin sifofin Allah akwai izgili? Ka taɓa jin ya muskhiru ko? Ka ce ya Allah mai izgili biya mun buƙata ta? Ko ya makiru wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirina? Eh, ai kaga babu. Irin wayannan suna nan da yawa a cikin Alƙur'ani wanda ba ma'anarsu kenan ba. Larabci ya san me ake nufi. Akwai abin da ake kiransa wato mujazaci. Yanzu kamar nan mujazaci ne. Da aka ce sun yi izgili, sai Allah ya musu sakamakon izgilin nasu. Da aka ce a ba Allah ya ba da labarin wayanda suke mantawa da Allah ba? Ko? Allah kuma ya ba da labarin cewa su ma za a manta sanan alkiyama. Ko ba haka ba? Nasullaha fanasiyahum. Yanzu ka ce Allah yana mantuwa? Ko da ke an samu wani dan bankaura wai sai eh Allah yana mantuwa ba irin tamu ba. Ka ji ba gidaje. Sai wannan bankauranci ne wannan. Wannan ba to wannan shine kwabar da ake yi. Wannan ba a cikin kwata kwata a cikin sifa Allah babu zancen mantuwa a ciki. Wa ma kana rabbuka nasiya, gashi Allah ya kore a Qur'ani. Irin wayannan suna nan ba za su irgu ba. Ba a sifanta Allah sai da abin da yake wato ittisafu bi kulli kamalin. Kamala ake sifanta Ubangiji, ba abin da yake ba haka ba. Allah ya sa mu dace. Eh, in ka gan shi ya zo wannan dama mujazaci ne. Yanzu misali da Allah ya ce wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. Sakamakon mummuna mummuna ƴan uwata. Yanzu wani maka aiki mummuna. Shi yayi daidai? Bai daidai ba, amma kai idan ka rama ai kai daidai, Allah ne ya ce kai. Ko ba haka ba? Allah ne ya ce kai. To tunda Allah ne ya ce kai, to ai kaga ba mummuna bace wannan kenan. Kyakkyawa ce. Wa jaza'u sayyi'atin sayyi'atun mislaha. An gane ko? Ya saboda haka wannan shine a mujazaci da ake magana. Saboda haka a nan wannan sahih Allah min ma'anarsa jazahum ala sukhriyatihim. Allah ya saka musu amsa wannan izgirin nasu. Walahum azabun alim, kuma azaba mai radadi ta tabbata gare su.
إن تستغفر لهم 70 استغفر لهم أو لا تستغفر لهم إن تستغفر لهم 70 مرة فلن يغفر الله لهم ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
To, a shi wancan na farko mun faɗa sai na Abdurrahman dan Auf ne ko wanda ya ba dukiya mai yawa. Shi kuma wanda ya ba da wato dan abin da ya samu na kwano ɗaya ne ma ya zo da shi na dabino, shine Abu Aqil al-Ansari wanda suka masa wannan abu, wanda shi dama dan jinga ne ya kwana yana aiki ya zo da wannan kayan. To Allah ya ce su dai wayannan mutane istaghfir lahum, ma'ana ka nema musu gafara ya Rasulullahi, aw la tastaghfir lahum, ko baka nema musu gafara ba. An gane ko? Wannan takhayyuri ne, zabi ne Allah ya ba manzon Allah a cikin wannan istighfarin, ko annabi ya nema musu ko ya bari. Manzo Allah sun ke cewa inni khuyyirtu fakhtartu yani al-istighfara, an bani zabi sai na zabi istighfar. Bukhari rawaito hadisin. Allah ya ce in tastaghfir lahum 70 maratan, in zaka nema musu gafara sau 70, falan yaghfir Allahu lahum, Allah ba zai musu gafara ba. Kila aka ce al-murad abin da ake nufi bi 70 al-mubalaga, wato 70 ɗin nan kai mutuƙa ne a cikin yawan istighfari. Wa fil Bukhari, ya zo a cikin Sahih Bukhari hadisin nan da yake annabi yake cewa law a'lamu anni law zittu ala 70 gufira la zittu alaiha. Ice da na san cewa in na ƙara akan 70 ɗin nan za a amsa musu amsa, wallahi da na ƙara. Kaga ashe da aka ce in tastaghfir lahum 70 marratan, ashe ba wai an kai 70 din shine ƙarshe ba, a mubalaga ce, ma'ana ko sau dubu nawa za a yi musu Allah ba zai amsa ba. Eh, wakila aka ce a al-muradu al-adadu al-makhsus li hadisi aidan, ta wannan hadisin nasa annabi ya ce wa sa'azidu ala 70, zan kara akan 70 din. Fa bayyana lahu hasan al-maghfira bi ayati sawa'in alayhi sawa'un alaihim astaghfarta lahum, har zuwa ƙarshen aya. Na'am, zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi. Ko muje muje fa muje
لا.
Zalika.
ذلك بأنهم كفروا بالله ورسوله والله لا يهدي القوم الفاسقين.
Allah ya ce zalika bi annahum kafaru billahi wa rasulihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Wannan nan ka abin da yasa Allah ya musu haka saboda sun kafircewa Allah da manzon Allah. Kaga inda matsalar munafunci take ko? Yawwa, munafiki annabi ya ce, Allah ya ce da manzon Allah da za ka yi musu neman gafara sau 70 Allah ba zai gafarta musu ba. Saboda matsalar munafunci, Allah ya kiyaye mu da ita. To Allah ya ce bi annahum kafaru billahi wa rasulihi, saboda sun kafircewa Allah da manzon Allah. Wallahu Ubangiji la yahdil qaumal fasiqin, yana azaba ga mutane wanda suke fasikai, ma'ana baya sadar da su zuwa abin da yadda Allah take cikin sa. Allah ka sa mu dace. Ina ga za mu tsaya nan saboda yan uzurai. An faɗi cewar muna da Program yanzu a gidan Radio Freedom insha Allah ƙarfe 10. Eh, insha Allah. Allah ya taimaka. Insha Allah. Amin.